Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ali Nuhu ya yi magana. Wani mataki Rahama Sadau ta ɗauka, wani mataki kuma aka ɗauka a kanta? Bayan bayyana wannan hotuna na tsiraici da abin da suka jawo, an yi maganganu kala-kala ga wacce ta yi sanadin hakan. Inda ta faru wannan shahararren mai nasiha da ba da shawarwari a shafukan sada zumunta mai suna Yan Ustaz, shi ne fara kula da ɓatancin da aka yi wa Annabi, inda a take ƙarfe 2 dare ya yi bidiyo akan yana so saƙon ya isa ga Rahama Sadau. Ga abin da hotonta ya jawo. Ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, ta cire ko don alfarman annabin da aka taɓa. Wanda mu ma tashar Tsakar Gida muka taya shi yaɗa wannan bidiyo a daren don saƙo ya isa inda ake so ya je. Sai dai wala Allah saƙon ne bai je akan lokaci ba, ko kuma ta gani ne ta kuma ki ɗaukar shawara har abin ya fara rincaɓewa. Masu magana suka fara yawa, har ta kai ga abokan aikinta da makusantanta da sauran waɗanda suke da damar kiranta kai tsaye sun fara yi mata magana akai. Wanda wannan ne yasa ta yi wani abu akan wannan lamarin. Abin da Rahama ta yi kuwa shine ta goge iya hoton daga dan bayan ta ya fito a shafinta na Instagram. A shafin Twitter ko wanda nan ne Ummul abaisin abin da ya faru, bata goge komai ba, sai dai ta rufe ɓangaren tsokaci a hoton. Ba da maka ga abin da aka ce a ƙasan hotunan ko kai ka ce wani abu. Kana ta fito ta saki wata doguwar buɗaɗɗiyar wasiƙa. Ko da dai ta tabbatar da bata goyon bayan wancan kafirai da suka yi maganganu na rashin ladabi, amma ta tabbatar da cewa kowa ya san ita ba mai ɗaukar shawara bace ga sojojin yanar gizo. Kawai wannan ma dan an taɓa annabinta ne. Kana ta nemi ya biya, ta kuma yi guga zana ga 'yan jaridar yanar gizo da masu shafukan sada zumunta wanda su ta ɗora wa laifin. Bayan su tun da fara kafin wutar ta tashi suka yi ƙoƙarin nusar da ita. Isa da nuna ta sa ta ki ɗaukar shawara har sai da abin ya lalace. Kun ji wannan shine matakin da Rahama Sadau ta ɗauka. Matakin da suka ɗauka a kanta kuwa, tun da fara al'ummar gari suka fara Allah wadai da ita, suna kuma tsinewa kafiran da suka yi wancan batanci. Baya ga haka, shafin Kannywood ya tabbatar da ba sa tare da ita, kuma ana ƙoƙarin ganin an mata hukuncin da ya dace, tare da kira ga masoya da masu bibiyar 'yan Kannywood ɗin da su ƙaurace wa shafukanta na sada zumunta, inda suka rubuta cewa ba ma tare da jaruma Rahama Sadau akan wannan. Kannywood na iya ƙoƙarin ganin jarumai ba su keta al'adu da kuma yanayin zamantakewa ta arewa ba. Kamar yadda kuka sani, ko a baya mun taɓa ɗaukar mataki akan irin waɗannan al'amura. Kafin ta saki hotunan bata nemi shawarar mu ba, yadda kuka gan shi mu ma haka muka gan shi. Jaruma Fati Washa kawai ta nuna wa, kuma Fati ta bata shawarar kar ta saki hotunan. Jarumar ta mai da yin abubuwan da za a yi cece kuce akan ta hanyar neman ɗaukaka. Za mu iya ƙoƙarin mu domin ɗaukar mataki akan ta, kuma muna kira ga masoyan Kannywood da su daina mata comment ko like idan ta saki irin wannan. Kuma da kanku masu kallo za ku iya ba mu gudunmawa wajen ladabtar da ita idan za ku yi unfollowing ɗinta a Instagram, Facebook da shafin YouTube. Daga nan fa kun jarumai suka fara fitowa suna Allah wadai da ita gami da nesanta kansu da ita. Wanda a jiya mun kawo muku wasu daga cikinsu irin su Sadiya Kabala, Tijjani Asase, Abdul M Sharif, Sheikh Isa Alolo, Mansur Makeup da sauransu. To a yau jarumi Ali Nuhu da batun nan ya tashi, duk da dai bai kama sunanta ba, amma yayi wata addu'a da hannunka mai sanda, wanda kowa ya san akan wannan batu na Rahama Sadau yayi wannan bayani, inda ya wallafa cewa: Ya Allah ka samu cika da imani, ka samu nisanci aikata duk wani abu da zai iya jawo mana fushinka. Ya Allah kai kake yin yanda ka so da bayanka, Allah ka shirye mu da duk wani wanda yake da niyyar shiryuwa. Ka hane mu taurin kai, izza da jin babu wanda isa ya faɗa mana miji. Ya Allah ka ba mu ikon fahimtar nasiha ko da daga bakin ƴaƴan da muka haifa ne, balle abokanan zama, magabata da abokanan sana'a da masoya na gaske, albarkacin fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah yadda ka raba mu da iyayenmu lafiya, ka sa mu gama da duniya lafiya, mu zama ababen kwatance na gari. Jaruma Hafsat Idris ita ma ta shiga cikin waɗanda suke nuna rashin jin daɗin su, inda ta rubuta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah dan soyayyar da ke tsakaninka da manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kar ka hukunta mu da laifin da jahilan cikin mu suke aikatawa. Wallahi bani da wani gata da ya wuce Annabi. Ta saka alamun kuka. Ya Allah ka shirye mu baki ɗaya. Allah ka sada mu da hasken fiyayyen halitta jagoran jagorori. Daga Aminatu dan Abdullah tudun dafawa. A Yanzu nan muna tsaka da haɗa wannan rahoto, Adam A. Zango shi ma ya magana, inda ya rubuta a shafinsa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka nisanta da waɗanda ba sa kishin masoyina. Ka nisanta da wata ta janyo batanci ga ma'aikin Allah, Rahama Sadau. Allah ka shirye ta idan ta yi taubatin nasuha. Allah ka yaye mata girman kai. Allah ka sa ta rinka karɓar gyara cikin gaggawa. Allah ka ɗora ta bisa hanya madaidaiciya. Idan kuma ba mai shiriwa bace, Allah ka la'ance ta. Shi kuma wanda ya batanci ga shugabanmu, Allah ka nuna mana ƙarshen sa tun a duniya. Tunda can dama tsinanne ne, zindiki kuma mushriki. Allah ka shirye mu ka ƙara mana san Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wani gefe kuma, Darakta Ali Gumzak da Uzi Usman sun goyi bayan wani rubutu da Ibrahim Birniwa inda ya ce, ina Allah wadai da shigar da Rahama Sadau ta yi, shigar ta yi muni, amma ina mata adalci cewa bata saka dan a yi batanci ga annabi ba. Wanda ya batanci ga annabi ɗin nan kafiri ne, kafirai ko suna biya shafukan malamai masu wa'azi su zagi musulunci su taɓa annabi, Allah ya tsine musu. Duk da Rahama ta cire waɗannan hotunan bayan samun matsalar nan, ina fatan wannan abu da ya faru zai sa nan gaba ta guji postin munanan irin wannan. Mu duka masu laifi ne, sai dai ba na kowa ba ne yake bayyana. Allah ya ci gaba da rufa mana asiri.
MC Malam Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe daga kausar murya zuwa ga Rahama Sadau, jaruma a Kannywood. Ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na batanci ake koyi da ita. Don haka abin da ta yi shiga ta rashin mutunci ta janyo har aka yi wa addinin musulunci batanci, mu 'yan Kannywood ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da iyayenta wanda suka haife ta, in ba za su gaya mata gaskiya ba to mu ta zo gurin da za a gaya mata gaskiya, tunda tana tare da mu a sana'ar mu. Ko ni na sa ta a fim kuma na biya ta, kuma ina da hurumin da zan iya cewa ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da 'yan Kaduna, ya kamata ga dukkan jaruma ko jarumi, duk wanda zai janyo addinin musulunci batanci, ya kamata su iya ɗaukar mataki da kansu 'yan Kaduna. Dan mu nan garin Kano akwai wanda ya batanci ga addinin musulunci, aka ragargaje gidansu, aka kore shi a garin ma ya bar garin. Dan haka in ce wannan abu ma iya 'yan Kano ta yi wa ba, ta yi wa dukkan musulmi ne gaba ɗaya. Sannan kuma ita batta da tunani, iyayenta ma ba su da tunani, tunda tana da kanne mace, wa zai je ya auri yar gidan wacce yar Allah wata rai ce wacce
Uwarka ka ƙi ka gaya mata gaskiya ko ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko ba ƙawa'idi ba ishimawi ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, gwiwa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyan nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta riƙa tuna, gara ta je ta rungumi ƴan uwanta da ƙannanta marayu.
To ai ta gani take burgewa take a haka ne.
Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya, kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga kuwa tsatsu su zo su rinƙa mana watsewa, ana ja mana zaki, ana duka yan fim halin mu ɗaya. A'a,